Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar rana, kashi na 5. Yaro fa lallaɓa shi ake kafin a zare mai ido. Dan Allah kai haƙuri ka duba ta ko farfaɗowa ne ta yi, don darajar iyayenka. Wani tsamye yana jin duk wata kalma da take faɗa. Tsaye yake a jikin allon zanensa, hankali kwance yana ta gyare-gyare a jikin zanen da ya da fensir. Fensir ɗin ya mayar gefen kunnensa ya soke masa mazauni. Da gefen bakin shi ya saki wani gatsine yana ƙara miskile fuska. Shi kaɗai sai wani jijjiga yake yana shan ƙamshi saboda yarinta da ke yawo a kan shi. Duka duka shekarun shi 20, amma ya mallaki komai na halayyar manya. Cikin wani irin juyi da yanga ya shiga nazari, to shi ina ruwansa ma, ai kawai abin da ya dace, in za ta su maso 10 ma ita ta sani. Manyan idanuwansa masu tsari da narkarwa ya watsu akan ƙofar cikin izza, bai damu da magana da Bilta take masa da magiya ba. Duk da yana kallonta a matsayin uwa, kuma baya son ya tsallake umarninta. Da wutsiyar ido yake kallon ƙofar, yana shafa kwantar su masa da ta so matsatsafowa wadda bata wani balaga ba. Sai dai kalmar da ta faɗa ta ƙarshe ita ta sa ya fito, da ba da haka ba bai ga dalilin da zai kula Wasima ba. Akan me za a dame shi da koke-koke? Nan gidan mutuwa ne? Ya rasa me yasa yara mata suke son fitina da sakarci. Sannan shi ba zai ɗauki wannan sakarcin ba gaskiya. Idan har yarinya tana so ta zauna a gidan lafiya, to dole ne bakinta ya daina musu ihu ko kuma ta game da shi a daidai. Ya ja tsaki a ƙasan wuyan shi gami da saukar da numfashi, sannan ya doshi ƙofar ya buɗe. Yana fitowa ya tsinkaye su gab da bakin ƙofar, sun yi zuru-zuru. Biltu ta goya ta tayi limi a bayanta bata ko motsawa. Kallo ɗaya ya musu dukkaninsu, sannan ya ɗauke kansa ya mayar gefe ya haɗe rai. Ba tare da ya ce mata ufan ba ya ga ta sauke Wasima a ƙasa, ta shimfiɗe ta ta yi flat, ta shiga gyaggyara ta. Yayin da shi kuma sai da ya gama jan ajinsa, a cikin ransa ko sai mita yake. Sannan ya durƙusa a gabanta idonsa a kanta. Kyakkyawa ce masha Allah, sai dai wannan duk bai dame shi ba. Amma yanayin yadda ƙirjinsa yake bugawa da sauri, sai abin ya dame shi. Kallonta yake da idanunsa kai tsaye yana kallon shafaffen ƙirjinta, wanda yake hawa yana sauka da ɗan ƙarfi. Ya limshe idanunsa sannan ya sake buɗe su a kanta. Ya san ba ta da lafiya, da haka ya sa hannunsa a daidai inda ciwon yake, don ya gama haddace wajen daga zanen da ya yi yanzu. A hankali ya shiga tattaɓowa yana dannawa a hankali cikin dabarunsa na likitoci. So biyu ya danna haƙarƙarin nata, sai komai ya dawo normal, yayin da shi kuma ya tsaya yana nazartar yanayinta. Bayan kamar minti 2 ya tsinta ya fara motsi, cikin sauri ya ɗaga idanuwansa a kanta, sannan ya umarci Bilta da ta hura mata iska ta bakinta, saboda su matai. Bilta ta tsuguna ta sa bakinta a cikin nata ta shiga hura mata iska. Ai kuwa sai ga numfashinta ya dawo da wani irin ƙarfi, ta shiga yin wani azababban tari. Alhamdulillah, Bilta ta faɗa cikin tausaya mata, don ba ƙaramin tsorata ta da yanayin nata ba. Sai kuma ta fara karkarwa kamar mai jin sanyi. Bilta ta saurin kamo ta jikinta ta rungume ta sosai tana shafa ta a gaggauce don ta samu nutsuwa. Sunanta ta shiga kira a hankali ko za ta da hayyacinta, tana yi tana ɗan bubbuga mata bayanta. Cikin yanayin lallami ta ce Wasime. Tari kawai Wasime take bata iya amsawa ba. Shi kam tsaye ya miƙe abinsa yana ta kallon su. Fuskar shi babu alamun mutunci ko sauƙi. Ya tsaya a kansu na kamar minti 5, bai ce da su ufan ba, kuma bai taimaka musu ba. Can da ya gaji da tsayuwar sai kawai ya kankance idanun shi. Murya a shaƙe kuma ciki ciki ya ce Bilti. Tana ɗago ya ce to ina ga ta farfaɗo ko? Sai ku tashi ku bar nan. Da mamaki ta bi shi da kallo yayin da ya juya ya shige ɗakin fuska a haɗe. Sai dai ba abin mamaki ba ne sanin halayyarsa na son fushi. A hankali ta taɓe bakinta sannan ta tattaro Wasima. Wani irin tari Wasima take yi kamar numfashinta zai ɗauke, da alama asmanta ne yake ƙoƙarin tashi. Numfashinta sai tashi yake sama-sama, yana sauka da kansa, amma tana ƙoƙarin jawo shi da ƙyar. Sai kuma ta soma yi a gaggauce, sautinta yana fita cikin wani irin yanayi na bin tausayi, ga hawaye sharkaf akan fuskarta. Wahala ta sa ta furta wayyo Allah na. Yana ji ya gano yarinyar tana da asma, amma kuma baya jin zai iya yin komai a kanta yanzu. Sai dai a kai ta asibiti ko kuma su ma duk yadda suke so, shi bai damu ba. Baya son da ya saka kansa a cikin komai yanzu. Tsaki ya ja mai da ƙofar tasa ya rufe, sai kuma ya tsaya dab da bakin ƙofar cikin wani yanayi. Duk da halayyarsa na saurin fushi, amma shi ɗin mai tausayi ne. Sannan wannan ne karo na farko a rayuwarsa da ya abin da yake so kuma ya ji ya dame shi, wato share mara lafiya a cikin halin neman taimako. Kuma wannan ba wai don kukan da take ba ne kawai, abu ne na tsakanin rayuwa da mutuwa. Da sanda ya dubi yarinya a ransa sai ya tuna abin da ke tsakaninsa da ita, wanda har yanzu zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa ba su ba shi cikakken nutsuwa a kai ba. Ban ƙofar ya da ido, idanunsa cike fal da damuwa. A waje kuwa Bilti ce take ta ƙoƙarin taimaka mata, cikin karkaɗa kanta tana maganar zuci, don haka kawai Tahir yake bata mamaki.
Wasu lokutan idan wani abu san ba ta fahimtarsa, balle kuma inda ya dosa. Allah kyauta, shine kawai abin da ta iya furtawa, sannan ta sauka da sauri tare da Wasima a bayanta, suka yi waje harabar gidan. Sunayen direbobin gidan ta fara kira. Malam Musa! Kanari! Tolu waje! Tolu! Da kyar Tolu ya amsa cikin nishi, duk fuskarsa ta jiƙe da zufa. A gaggauce ya fito daga ban ɗakin yana gyara zip ɗin wandonsa yana nishi kamar wani balamin rago. Sai ka ɗauka fitsari ya zagaya yi a bayan gidan, amma wata yarinya ce ɓoye a ciki suna rage zafi. Don haka yake na mamajo, sai shegen son mata kamar bunsuru. Malam Musa ko yana jin kiran Bilti ya ruga ɗan tsukukin ɗakinsa na masu gadi a guje, ya baza sallayarsa ya hau sallar ƙarya. Bilti na ganin shi daga waje sai kawai ta girgiza kanta, dan kana gani ka san ƙarya yake. Ta san Malam Musa malalaci ne na ƙarshen aji. Bai cika son aiki na gaggawa irin wannan ba. Bai son kira, matuƙar ba abinci Bilti ta kawo masa su zo su karɓa ba. Tolu ne ya doso wajen yana kara ɗinsa irin na Yarabawa, ga muryarsa da shegen ƙarfi. Kallon wasu me yake da ke shimfiɗa a hannunta, ya ɗora hannunsa akai yana faɗin, "Ah, iya Bilti, wetin happen now? Wannan yaron mai shegen kuka me ne ya same shi? Kukan shi har yana hana nan kunna rediyo na." Sai kuma ya ɗora hannunsa akan kunkumi. To me ne yake damun shi? Me yake nishi haka ha ha? Ganin Bilti bata kula shi ba ya ci gaba da surutunsa don dama ya saba magananne ne. Ko ka shaƙe shi ne? Jiyowa ta watsa mashi harara, tuni ya natsu sai dai hakan bai sa ya fasa magana ba. Ah, sorry o, ya shaƙe kanshi ne ko? Hehe, gashi yana ta kuka, wannan yaron akwai kuka da yawa, shi yasa ma ya shaƙe. Eh, Bilti. Sai ta ja baya a fusace tana faɗin, Tolu da Allah kai min shiru. Makaho ne kai baka ganin bata da lafiya? Ya yi shiru yana kallon ta galala da wagegen bakinsa. Haba dan Allah, ka cika surutu. Baka ganin cewa muna cikin emergency ne? Da Allah ka je ka ɗauko mota mu tafi asibiti yanzu. In ba haka ba kuma kai da kanka za ka yi wa Taj bayanin cewa kai shashasha ne. Kuma ni da kaina zan faɗa masa baka san aikinka ba. Cikin sauri ya girgiza kansa yana gwalo ido waje cikin yanayi na tsorata. Ah, Tej ke, no, ai ba za a yi haka ba. Nan ya wuce a guje ya nufi gurin fakin ya ɗauko mukullin mota. Jan an ce Tej gaba ɗaya ya ruɗe, hanjin cikinsa tuni ya ɗori ruwa, don suna matuƙar shayinsa, saboda baya sake musu fuska ko kaɗan. A ganinsu yana da wulaƙanci da zafin rai, duba da abu kaɗan ne yake ɓata masa rai kamar yadda suka fahimce shi suka kuma fassara shi. Sauri Tolu yake zuba yana magana shi kaɗai, ya isa gaban wata babbar mota 406 yana faɗin, Musa, ka zo ka buɗe gate fa, ya Bilti ne zai tafi asibiti. Malam Musa yana ji ya yi ƙyam. Na san ba sallah ne kana yi ba, gashi ma ba inda ake yin sallah kana kallo ba. Ko ka doka ni ban sani ba ne. You be olodo. Musa! Ɗan kaɗan Malam Musa ya ɗan ƙyalaro ido waje yana jan tsaki. Cikin yarfa da hannu ya ce kaji ɗan shegiya ɗan masu kashi a kwano. Kai, Tolu bai da rufin asiri wallahi. Maimakon ya ƙyale ni, ji inda yake kwala min kira mahaukacin banza. Bilti kan ko ta kula su, Tolu ya ci gaba da ihu. Ba za ki zo ki buɗe gate ɗin ba? Okay, na ya Bilti go talk your matter for Tej side. Ki ci gaba, za ki ga shege. Tej sa'an ki ne? A saɗaɗe Malam Musa ya sallame shi sallar tasa da yake ya fito jin an ambaci Tahir. Ya ɗauki silifas ɗinsa a hannu yana washe baki. Siɗik siɗik sai gashi a waje, duk kunyar Bilti ta baibaye shi. Dan duk ta girme su. Idan aka bibiya ma sai dai ta yi ƙanne da su. Suna haɗa ido ya fara sosa gefen kunne. A'a, Hajiya Bilti, ashe ke ce a nan, sannu da fitowa fa. Kallo ɗaya ta mishi ta ɗauke kai. Ganin bata kula shi ba idanuwansa suka sauka akan wasu mai da ke hannunta. Subhanallahi, ba dai ba lafiya ba. Ya miƙo hannu yana faɗin kawo ta in riƙe miki ita. Baya Bilti ta ja ciki ciki ta ce a'a, bar ta kawai, ka je ka buɗe mana gate. Ganin Bilti ba za ta kula shi ba ya sa shi ya mai da hankalinsa kan Tolu. Kai Tolu waje, ka kawo motar nan mana, ai gani nan na fito ko? Kai fa jaki ne, ya kake wani abu kamar solo biyo? Da Allah malam kai sauri. Daga can Tolu ya amsa yana tada motar. Keep quiet my friend. A take surutunsa ya cika tsakar gidan sai faman gaigaye junansu suke kamar kishiyoyi. Bilti bata kula su ba. Tolu ne ya tuƙa su, nan da nan suka isa babban asibiti. Direct aka yi emergency da Wasimi, saboda a lokacin ta galabaita sosai, numfashinta ma ya ɗauke gaba ɗaya. Suna nan tsaye ɗakin jira Bilti ta kalli Tolu, muryarta a sanye cikin yanayin tunani ta ce da Allah kira min layin Hajiya. Bai mata musu bai ciro wayar saraka na kashi. Zai danna kenan sai ga sallamar wadda ake nema a wayar a kansu. Sanye take cikin doguwar riga a tamfa, ta yi lulluɓi da babban mayafi, hannunta riƙe da babbar jaka. A cikin zuciyar Bilti ta ce alhamdulillah. Cikin sauri ta isa gare ta cike da ladabi ta ce Hajiya barka da zuwa. Ita ma da azamata ta ƙaraso kusa da su tana faɗin yawa Bilti, wai me ke faruwa ne? Me ya sami yarinyar? Yanzu nan Malam Musa ya ce min wai kun yi asibiti da ita. Ya jikin nata?
Bilti ta sauke nan nauyi ajiyar zuciya tana faɗin, "To muna fatan hakan, amma dai har yanzu likitan bai ce mana komai ba." "To shi kenan, amma me ya same ta? Kada dai kukan ne ya ja mata wannan ciwon." Bilti ta ce, "Hajiya, ba kukan ba ne, ita da Taj ne fa." Cikin waro ido da datsan numfashinta ta ce, "Me? Taj fa kika ce?" Dan baya ta ja tana kallon Bilti. "To me ya mata?" Bilti ta yi shiru na 'yan sakanni. Take jikin Hajiya ya sanyi cikin fahimtar shirin Bilti. Ta kai hannunta goshi tana shafa a hankali tare da faɗin, "Ya subhanallah. Sai kuma kika ƙyale shi da ke ta? Jiya jiya fa aka kawo ta. Shi kuma sai ya bige ta yau?" Bilti ta jiyo cikin sauri. "A'a Hajiya, ba fa dukan ta yi ba. Ba ma laifinsa ba ne, yarinya ce ta cika fitina. Tun fitar ku take kuka, ta ƙi cin komai, ta ƙi shan komai. Shine ɗazu da ta ishe shi ya daka mata tsawa. Razana ta shine numfashinta ya ɗauke." Hajiya ta ce, "Oh my God, wannan abu bai yi ba. Amma shi ɗin ina yake yanzu? Me yasa bai yi wani abu akai bai bar ku kuka taho nan?" Kai tsaye Biltu ta ce, "Yana gida." Daga nan ta yi shiru bata ƙara da wata kalma ba, dan bata sanya za ta yi bayanin lamarin ba. Suna cikin haka sai ga likita ya fito tare da Wasima a gefensa ya ɗan riƙo hannunta. A tare suka miƙe tsaye. Hajiya ta ce, "Doctor." Da ɗan sakin fuska ya ce, "Ina wuni, Hajiya?" Ta amsa da lafiya lau. Hannun Wasiman ta janyo daga gare sa. A yanayin tausayi sosai ta shafa kanta tana faɗin, "'Yan mata, ya dai? Ya jikin naki?" Wani irin lumi Wasima ta yi a jikinta, alamar jikin nata babu ƙwari, amma bata ce komai ba. Dokto ya gyara murya yana faɗin, "Jiki alhamdulillah." Yana murmushi ya ce, "To ku kula da ita," sannan ya wuce ofis ɗinsa. Cike da rashin gamsuwa Hajiya ta ce, "Bilti, riƙe ta, bari na bi bayan likitan nan. Ina so in ji sauran bayani, na ga bai ce mana komai ba." Dan kafin Bilti ta amsa har ta bi bayan likitan ofis ɗinsa. Yana zama ita ma ta nemi waje ta zauna tana kallon sa da yanayin matsuwa a fuskarta. Duk abin da aka ce da sa hannun ɗanta Taj a ciki, hankalinta baya taɓa kwanciya. Ta san halin ɗanta, ta san yadda yake da zuciya. Ƙaramin ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Likita, ya dai? Wai menene matsalar ne? Me yake damunta? Na ga baka ce mana komai ba." Numfashi likita ya ji ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Hajiya, ai ba wani abin tashin hankali ba ne." "Kamar yaya?" Hajiya ta ƙara tambaya. Ɗan shiru ya sannan ya kama 'yan rubuce-rubuce a cikin fayil ɗinsa. Yana kammala ya yagi wata takarda ya rubuta mata prescription. Ya miƙa mata yana faɗin, "Ai ƙoƙari a samo mata wannan maganin. Yanzu dai babu wata matsala. Ta ɗan tsorata ne kawai, kuma da alama akwai gajiya a tare da ita, tana buƙatar bacci. Sannan haka ne yasa ciwon asmanta yake son tashi." Cikin gyara zama Hajiya ta ce, "Ya subhanallah, dama tana da asma?" Daɗa kallon likitan ta yi. "Amma likita, yaya condition ɗinta yake?" Bai mata musu ya ce, 7 cikin 10. Sai an kula sosai. A raba ta da wajen iska, ƙura da kuma hayaƙi, sanyi, hazo, dole ne a kiyaye. Sannan kada a barta ta riƙa wasa da ruwan sanyi da yawa. Komai zai iya faruwa. Sannan a rage yawan tsorata ta, haka ma zai sa ta rasa numfashinta. Kun san yarinya ce, dole ne sai ana kula da ita sosai. Ta gyaɗa mishi kai tana faɗin, "Haka ne, mun gode sosai likita." Sannan ta ɗauki jakarta. Ta miƙe tsaye, "To bari a je a nemo mata maganin. Sannan ina fata ba ta da wata matsala bayan wannan." Kafaɗinsa duka ya ɗaga sama yana faɗin, "Ba na zaton akwai wani problem, Hajiya." Ta miƙe ta ce, "To na gode, sai mun sake dawowa." Bata ma jira amsarsa ba ta fito waje, ta samu har sun fice daga cikin hall ɗin. Suna tsatsaye a jikin motarsa suna jiranta. Lokacin jikin Wasu mai sanyi sosai, Biltu na riƙe da hannayenta suna tsaye. "Ku shiga mota ku wuce gida." Daga nesa ta umarce su yayin da take dosa inda motar take. Take suka shiga motar, kusan a tare suka fice daga harabar asibitin. Sai dai basu isa gida a tare ba, sakamakon ita ta tsaya a wani babban famasi don ta siya Wasima sauran magungunanta, waɗanda suka haɗa har da su inhaler. Sai da ta siya sannan ta dawo gidan gaba ɗaya. Daga isarsu gida Biltu ta wuce da ita, ta kwantar da ita a ɗaki. Hawaye sosai suka riƙa zuba a fuskarta. Ta takure kanta cikin yanayin fargaba da damuwa, don yanzu babu abin da yake mata gizo a ƙwaƙwalwa da fuska face fuskar Innono. Bayan kamar minti 20 Hajiya ta dawo gidan da ledan magunguna a hannunta. Shigowar ta kenan gidan ta samu ko ina shiru kamar babu kowa. Sama ta yi niyyar haura don ta duba su. Tana taka matattakalar sai ta ji motsin mutum a kanta. Tahir ne yake sakowa, shi kuma a lokacin fitowarsa kenan daga ɗaki. Ya sha wanka cikin ƙananan kaya masu kalar ja da baƙi, waɗanda suka yi bala'in karɓarsa. Shigar ta masa kyau sosai. Dama kowane irin kaya sa yana masa kyau, da yake farin fatan mahaifiyarsa ya kwaso. Tafiya yake a nitsi, kafafuwansa sun sha fararen sneakers mai taushi da ɗaukar ido. A lokaci ɗaya kuma jikinsa yana fitar da wani mayataccen ƙamshi. Cikin nutsuwa suka takuwa suka haɗu da juna. Ta ƙure shi da idanuwa tana kallon shi. Shi ma haka, dan san da yake wa mahaifiyarsa daban ne a duniya. Yanayinsa ne ya sauya mata sosai, amma sai ta ga yana murmushin gefen baki. A nitsa kuma cikin girmama ya furta, "Welcome mami."
Ya ƙaraso kusa da ita, sannan ya jawo ta jikinsa ya rungume kaɗan, yana kallonta da tsantsan so a ƙwayar idonsa. Kallon shi ita ma ta yi bayan ta janye jikinta a hankali, ta tsaya a gabansa suna fuskantar juna. Duk sai ta bi ta kasa ce masa komai, don wani bin haka zuciyarta take mata nauyi a kansa. Gashi dai za ta zo rimi-rimi da masifa ko ɓacin rai a yanayinta, amma da zarar sun haɗa ido da ɗan nata sai ta ji sansa ya balbale ta, tausayinsa ya nakasa mata zuciya. Wani bin ma har tana jin kamar ba za ta taɓa iya yin fushi da shi ba. Shi kuwa tunda ya ƙyallara ido ya ga ledar magani a hannunta ya fahimci komai daga ɓacin ranta a kansa. Amma ganin bata tanka masa ba ya sa ya basar, yayi kamar bai fahimci komai ba. Ya saka hannunsa zai amshi ledar maganin. A nan ta ɗanyen ƙarfin hali ta fauce abinta, ta ɗan harare shi ko don ya gane bata ji daɗin abin da ya ba. Amma bai ce uffan ba. Zai wuce ta sha gaban shi. Wani raurau da idanu ta yi, a ɗan da ke ta ce, "To kuma ina za ka je?" Ya saki wani ɗan muskilin murmushi tare da tsare ta da idanunsa. "Mummy, ina so in je in sha iska ne. Ai hakan ba matsala ba ne ko?" Yadda ya magana da kilas ya sa ta yi masa wani kallon burgewa. Hakika ɗanta shine ɗan adam mafi burgewa a idanunta. Baya ba fallasa ta ce, "A'a, babu matsala. Amma kaga, ka tabbatar ka gani da zarar ka dawo." Tana faɗin hakan ta wuce shi cikin sauri. Ya ɗan ɗage kafaɗinsa cikin yanayin ko in kula. Sai dai bai ɗauke idanunsa daga kanta ba sai da ya tabbatar da inda ta dosa. A hankali ya ci gaba da takunsa mai ɗaukar hankali har ya ƙaraso cikin falon. Sai kuma ya ji gaba ɗaya wani irin tukukin kasala yana neman nakasa shi. Gaban firij ya nufa ya buɗe ya ɗauko maltina mai sanyi, ya juye ta a glass cup, ya nemi waje ya zauna a hankali, jin gaɓoɓin jikinsa suna nakashewa kamar ana sassara su. A ran shi sai ya soma tunanin ma ya fasa fitar kawai. Kansa ya lafar yana mai da numfashi, sannan ya ɗago. Dab da yana ƙoƙarin kai sassanyen maltina bakinsa da niyyar kurɓa, ƙirjinsa ya wani buga ras, jin wani ihu da aka doka har tsakar kansa. Bai san sanda ya saki kofin a hannunsa ba ya faɗi ƙasa ya fashe tas. A ɗan razana ya juya ya kalli saman, jin wani razanannen ihun ya ƙara biyo baya. Take ya limshe idanunsa. Ya fi mintuna 2 yana kallon saitin wajen da ƙara ke fitowa. Wai wannan wace irin yarinya ce? Fahimtar cewa wasu mace ke wannan ihun ya saka shi ƙara shan mamaki a ransa. Can ya ɗauke daradaran idanunsa da har sun soma canza kalarsa zuwa na ɓacin rai. Yana da gajen haƙuri, abu kaɗan ne yake ɓata mishi rai. Ajiyar zuciya sauke sannan ya koma ya jingina da kansa akan kujerar da yake zaune a hankali, yana mai sauke numfashi a hankali. A ƙoƙarinsa na son kwantar da hankalinsa. Gaskiya baya son yana razana ta duba da yanayin lafiyarta. Sai dai ihun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Tsawon mintuna yana matse kansa don kar ya tashi, amma ina, limsassun idanunsa ya wara, sannan ya miƙe tsaye kamar wanda aka tsikare shi, ya hanya sama a gaggauce. Inda suke yi dosa da red, ya tarar ƙofar tasa a buɗe take. Tun daga can yake kallon yadda ake ta kokawa da Wasima wajen haɗiyar magani, amma sam ta ƙi haɗiya sai rabza ihu take yi. Dan kafin ya ƙaraso wajen ya wani haɗe rai ya murtuke fuska. A gaggauce yake dosowa wajen nasu kamar wani mayunwacin zaki. Bilti tana ta Allah kar Wasima ta jiyo ta kalle shi, dan ta san tabbas idan ta gan shi za ta ƙara tsorata ne. Maman shi ma ta zuba masa idanu tun daga can, alamar kar ya ƙaraso ciki, amma ya kamar bai ga alamar da take masa ba. Yana ƙarasowa cikin shakakkiyar muryarsa mai ban tsoro ya sallama. Wani irin yar tsikar jikin Wasima ta tashi. Take ƙwaƙwalwarta ta tsinkayo mata sautin muryar tashi mai ban tsoro. Bata tabbatar ba sai da ta je yana tambayar su Bilti me ke faruwa. Ai kuwa tana ɗago kanta caraf sai suka haɗa idanu da shi. Ta ga yana hararta da wani irin sigar fushi, ransa a ɓace, yana huci kamar zai haɗiye ta. Dake waye, sannan ya ce, "Ke, wai me ake miki ne kike ihu?" Take jikinta ya hau ɓari, ta rasa ma me za ta ce masa. Ta riga ta razana, tsoronta ma kar ya ce zai ƙara daka mata tsawa. Kallon da ta ga yana jefo mata ne yasa ta yi saurin sunkuya da kanta ƙasa. Lu idanunta suka yi kamar za ta zube. Bilta ta yi saurin ɗauke ta cak ta rungume ta, yayin da ita kuma ta saki wani razanannen kuka na tsoronsa. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.